Kitsan kunkuru, kunkuru da kake ji, kunkuru, tortoise, kunkuru, kitsan shi in ka shafa a jikinka, in ka shiga wuta kai ma ba zai ci wuta, ba za ta ci ka ba. In dai wannan ce sharutaka, kowa ma sharu sharu ne. Kitsan kunkuru, ku ji wannan jama'a, kunkuru, wannan kunkuru, in ka sami kitsan shi ka shafa a jikinka, kana shiga wuta sai ta mutu, sai a ce kai ma sharifi ne. Hayaniyar banza kawai, suna cutar da mutane, ƙarya. In ba haka ba sai tsafi wanda ake kiran shi sihiru, ainihin wato sihiru takhyil, sai zama kawai za su ainihin wato wutar daban, wutar daban, shi daban, amma sihirin sai ya haɗa maka su, sai ka rinka ganin cewa shi ya shiga cikin wutan ne, nan ko yana kewaye wutan ne, kai kuma kana kallon shi. A samu wani mumini a wurin ya karanta Ayatul Kursi, sihirin na karyewa, sai a ga zaga ta yake, ashe ba cikin ta yake ba. Na haka barin gaya maka, idan ka ga mutum yana cewa yana shiga wannan wuta ɗin, makarin guda biyu ne. Kaji ɗaya na gaya ma. In ya zo ta hanyar rufa ido ne, karanta Ayatul Kursi a wurin. Da ka fara "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum." To yanzu idanuwan mutane zai fara buɗewa, za su fara ganin a yaya ne. Shine takhyil ne dama, saharu a'yunan nas, idanuwan mutane ne suka sihirce. Shine Bahaushe ke kira rufa ido, ma'ana an rufe idanku ne sai ba ku ganin haƙiƙanin al'amarin. Da zaran waɗannan shaiɗanun da suke taimaka mishi wajen haka, Ayatul Kursi ta tarwatsa su, sai ku ga ƙaryar shi kawai. Ɗaya kenan. Idan kuma ba ta sihirin ba ne, kitsan kunkurun ne ya shafa a jikin shi, samu ruwa ka barbaɗa gishiri a ciki. Gishiri, this is a simple chemistry formula, chemistry ne wannan kawai. Samu gishiri ka barbaɗa a ruwa, ka ce ya yi wanka da shi, in yi wanka ya dawo ya shiga wutar. Tunda ya shiga ruwa, ba sai ya shiga wuta ba, mu gani ya zo ya shiga.